أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله، والله غفور رحيم.
Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malamanmu, iyayenmu, ƙannenmu, yayyenmu, ‘yan uwanmu, barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai albarka, a wannan unguwa mai albarka, a wannan ƙofar gida mai tarin albarka, don gabatar da aikin albarka. Allah mai albarka ya lulluɓe mu da albarkansa, ya jagoranci wannan zama daga farkon shi har ƙarshen shi. Allah ya ba mu cikawa da imani. Lallai wannan ƙofar gida, gida ne mai albarka, don na yi walima a gurin nan ya fi sau biyu. Inda su a gidan su Malam Garba ne, ba Malam Garba a nan ko? Inda ƙofar gidan su Malam Garba ne, da uwar gida amarya ta jiƙe, ƙawaye sun jiƙe, ko? Uban ango ya jiƙe, uban amarya ya jiƙe. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Ango da abokan ango sun jiƙe. Wai suna yin me? Wai rawa. Addini ne? Amma aure fa? Aure addini ne ko ba addini ba ne? Jama'a, me haɗa addini da rawa? Don Allah, me muka mai da addinin mu nan ne? Don Allah, me muka mai da addinin mu nan ne? Mun yadda aure addini ne. Allah ya ce, "Fankihu ma ɗaba lakum minan nisa," ko?
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Wannan ba aya aure ba ce? Allah rama, dan Allah kai haƙuri, lalubo mun ayar rawa. Da Allah lalubo ta. Ina aramomin gurin nan, don Allah ku lalubo mun aya rawa. To don me za a ɗauki ayan Alƙur'ani a zo a haɗa ta da shegantaka? Wanne musulunci muke haka? Dattaban unguwan nan, Allah ya muku albarka.
Wani ƙauye muka yi walima, dattaɓan garin mutum biyu ne suka fito wajen walima. Kafin waliman da kwana 5 an yi rawa a garin. Dattaɓan garin dattaɓai biyu ne kaɗai ba a gansu ba a wurin rawa. Jama'a, mun gani irin addini da muke a yanzu ko? Shi sa wani malami ya ce inda sahabi ɗaya zai dawo duniya ya kalli yadda muke addini nan, faɗuwa zai kawai ya suma ya mutu. Malaman usul suka ce addinu mabniyun alal masalih fi jalbiha wa dar'i lil qaba'i, fa in tazahama adadun min al masalih yurtakabu al adna, ngan yurtakabu al a'la min al masalih, wa didduhu tazahum al mafasidi yurtakabu al adna min al mafasidi. Suka ce addinin Musulunci Allah ya gina shi ne alal masalih, akan kyawawan ayyuka. Addinu mabniyun alal masalih, an gina addinin Musulunci akan kyawawan ayyuka, waddar ilil qaba'i, da kawar da dukkan mummunan aiki. To yanzu mu mun rungumi addini, ga ayyukan addini muna yi, ga munanan ayyukan muna yi, mun haɗa su ma mun cakuɗa su. Yara in suka taso su kasa gane wanne ne mai kyau, wanne ne mara kyau. Allah kuma ya ce wala talbisul haqqa bil batil.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Mun ji ko? Allah yana umurtan masallata, Allah yana umurtan masu imani. Allah ya ce kada ku yadda ku haɗa gaskiya da barna. In mun yadda aure gaskiya ne, ibada ne, to rawan fa? To duk wanda ya mutu yana rawa wuta zai tafi. Jama'a, ko ba haka ba?
Haka ne.
Auren ɗanka na fari kayi rawa, kana da fatan na biyu a yi rawa, na uku ma a yi rawa, sai ka faɗi ka mutu. Ranar tashin alkiyama Allah zai ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إن الشيطان كان لكم عدو مبين.
Allahu akbar. Yan uwa, Allah ya sa muna tare. Ranar tashi alkiyama, ranar da Allah ya tara mutanen farko zuwa ga mutanen ƙarshe a farfajiya ɗaya, taron da baka taɓa ganin irin shi ba. Taron kuma ga dabbobi, mutane za su zo su zagaye dabbobi, sai aljanu su zo su zagaye mutane, sai mala'iku su zo su zagaye aljanu. Ina maguda? To Allah zai ce a wannan rana ba rana ce da mutumin kirki da na banza su haɗa gu zama ba. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ya ku mutanen banzan nan, ku ware kanku da kanku. Wallahi dole ka tashi ka kaɗa riganka ka fatashi, makwabtanka suna kallon ka, ka koma gefe, ɗanka, matarka, surukarka, duk su tashi, duk ba kun mutu kan rawa ba. Allah ya ba mu cikawa da imani. Malam Ali, babban malaminmu, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Maudu'in da aka bashi ya yi karatu daidai gwargwado. Da za a bar shi ya fayyace, ya taɓa mazan nan sosai, don mazan nan suna walakanta mata da yawa, ba su sauke haƙƙin mata. To kash, amma lokacin an bashi ɗan kaɗan, amma a duk da kaɗan da aka bashi sai da ya taɓo maudu'i na ni kuma, so ya kusan ya hutar da ni. Allah ya ba mu cikawa da imani, domin an bashi shi ya yi karatu akan abin da ya shafi haƙƙin mata akan mazansu, ni kuma an bani karatu maudu'i akan in yi karatu akan abin da ya shafi haƙƙin maza akan matansu.
Allah ya ba mu cikawa da imani. Inda dama zan faɗi haƙƙi 10, in babu lokaci sai in faɗi biyar ko shida, sai mu rufe karatun. Allah ya ba mu cikawa da imani. Akwai wata mata ana ce mata Umama, wace ita wannan Umama malama ce, zakakura ce cikin matan Larabawa a wancan lokaci. Allah ji kanta da rahama. Za mu yi amfani da irin wasiyar da ta yi wa ‘yarta ranar da aka aurar da ‘yarta, domin da yawa cikin iyaye wanda suke Allah bai musu albarka ba, suna yi wa ‘ya'yansu huɗuba mara kyau lokacin da za a aurar da su. Tun daren fari su suke haɗa faɗa tsakanin ‘yarsu da mijinta. To amma za mu ji ita wannan mata ta albarka wani irin huɗuba ta yi wa ‘yarta ‘yar albarka. Umama ta ce wa ‘yarta, ba za mu kwaso da yawa ba ganin ba mu da lokaci. Ta ce wa ‘yarta, inda a ce mace ba za ta yi aure ba don kasancewa babanta mai dukiya ko basaraki, to ke da ba za ki yi aure ba, domin babanki mai dukiya ne sannan kuma basaraki ne. Amma kasancewa Allah ya yi mata don maza, ya yi maza don mata, duk kuɗin babanki, duk sarautan shi, dole ki aure. Yau gashi kuma ranar auren ki din ya zo. Zan gaya miki abubuwa guda 10, duka haƙƙin mijinki ne. A cikin wannan haƙƙi 10 da zan gaya miki, in kin kiyaye su, kin aikata wa mijinki a gidan aurenki, insha Allah kin zama 'yar aljanna, insha Allah. Sai ta ce, kafin in gaya miki abubuwa guda 10 da zan gaya miki, malam ya faɗa, sai Umama ta ce gaya wa ‘yarta, in kika je gidan mijinki, ki mai da kanki baiwa ƙarƙashin shi, zai zame miki bawa mai tausayi. Jama'a, muna tare? Ice in kika je gidan mijinki, ki mai da kanki baiwa ƙarƙashin mijinki. In kika mai da kanki baiwa, so Allah zai sa shi ɗin ya koma ya zamo miki bawa, bawan ma mai tausayi. Allah ya ba mu cikawa da imani. Kun ga yadda uwa ta gari take wa ‘yarta huɗuba. Bayan haka sai ta ce, to, daga cikin abubuwa guda 10 da zan gaya miki, ki kula da kyau, husnu mu'ashara wal qana'atu. Sai ta haɗa biyu a lokaci ɗaya, husnu mu'ashara wal qana'atu. Ta ce haƙƙin mijinki ne a kanki ki yi masa zamantakewa mai kyau, husnu mu'ashara. Ki yi wa mijinki kyakkyawan zamantakewa, kada ki masa mummunan ladabi. Wal qana'atu, abu na biyu, haƙƙin mijinki na biyu a kanki, ki gamsu, ki yarda da duk arzikin da ya zo da shi daga waje. Arzikin na sutura ne ko na abinci ne ko na kayan kwalliya, duk dai wani abu da mijinki ya iya nemowa a waje shigo da shi gida, to ki gamsu, ki gode masa a kai. Jama'a, muna tare kuwa? Shi wannan haƙƙi ne a kanki, ki gamsu, kada ki yadda ki rena arzikin mijinki. Iyayena mata, Allah ya sa kuna jina. Umama sai ta gaya wa ‘yarta me zai biyo baya in ta gamsu da arzikin mijinta, ba ta rena arzikin shi ba, me zai biyo baya? Ya ce in kika yi haka za ki samu yardan Allah, mijinki kuma zai samu kwanciyar hankali.
Kuma Allah ya hassasa aure a tsakaninmu. Daga cikin dalilai da Allah ya ce ai aure akwai samun kwanciyar hankali. Lissukna, don kwanciyar hankali. Don haka in kina gamsuwa da arzikin mijinki, mijinki zai samu kwanciyar hankali. Abu na biyu, za ki samu yardan Allah. Abu na uku, Allah zai saka haske a jikinki. Abu na huɗu, Allah zai wadata ki. Jama'a, muna tare kuwa? Yace abu na huɗu, Allah zai wadata ki. Amma da zaran kin rena arzikin mijinki, to ke kuma ba za ki taɓa yin albarka ba. Ko me kike samu, ko ke ce uwar adashin unguwanku katakaf, to kuɗi samun ki ba zai taɓa yi miki albarka ba. Saboda me? Kin rena arzikin mijinki. Kana'a a nan gurin, in mijinki ya sayo miki kaya ko da na 2,000 ne, makwabciyarki mijinta ya so mata kaya na 10,000, ki karɓi kayan 2,000 ki yi godiya. Ranar da kika ɗauro kayanki na 2,000, ita makwabciyarki ta ɗauro kayan 10,000, in ta girgiza ke ma ki girgiza, arzikin Allah ne, Allah ne ba ta, ke ma Allah ne baki. Jama'a, muna tare? Kin ci miyar kuka kin ƙoshi, makwabciyarki ta ciwo miyar ɗawisu ta ƙoshi, in ta ce ke ma ki ce, in ta ce alhamdulillah, ke ma ki ce alhamdulillah. Wanne ne ba arzikin Allah ba? Wanne ne ba arzikin Allah ba? Yace kada ki yadda, ki gamsu. Malamai, ina son ku gane wannan misali. Wato mata da yawa sukan jahilci irin waɗannan abubuwa. Na taɓa gani wani abokin aiki na ya so wa matarsa turmin kayan sallah. Ya ce bayan ya kawo mata kayan ya ba ta, ta yi godiya, ta kwana da kayan. Washe gari da safe sai ta same shi a ɗaki. Ayyawa ne a canjo mini wannan mana. Ta raina ko? Ya ce shi kuma da ya karɓa ya ce to za a canjo miki. Da ya karɓa sai mayarwa da mai kanti, ya ce ka sayar da kayan ka bani kuɗi na. Bata iya tambaya ba har ana yi gobe sallah. Ta ce, ya ce mata i har yanzu ana kan canjowa. Jama'a, muna tare? Ta haka ce kada ki yadda ki rena da arzikin mijinki. Duk abin da ya kawo miki ki gode, ki gamsu, ki wadatu. Wallahi na taɓa gani abokina muna zaune bayan sallar isha mun fito za mu yi karatu, sai ya yi tsaki. Ne ce me matsala? Ya ce kana ji fa yarinyar nan fa kaza fa na yanka, da na yanka kazan nan ta gama abinci ta ci, na ci, mun ci mun ƙoshe, ta miƙe a gabana ta yi haka, wallahi da ya kamun wanji zan ma da na ci abincin nan fiye da haka. Ɗan wanji sen fa ka duba mini ike ku pa fa ta duk siga jinda na nga ku benu wanji sen an tuma marina kane ne kante. Kada mijin ya yi tunanin ko ya burge ta, ita bai burge ta. Dan Allah ya haɗa wanji sen da kaza. Eh? To wannan shine renin ajiwali ne, ko ba haka ba? Duk mata da take rena arzikin mijinta, to Allah ba zai mata albarka ba. Haka Umama take gaya wa ‘yarta, in kin haƙƙin ki ne a kanki, kada ki yadda haƙƙin mijinki ne a kanki, kar ki rena arzikin shi. Za a wanke kayan yaran nan, buga ya buga aljihu, ya buga wannan aljihu, gaba ɗaya ya laluba aljihun da kare fito da ₦100, ya ba ta ₦100, ta ce me zan da ₦100? Duk wannan tarin kayan na zaka bani ₦100 wannan? Sai ta jefa mishi ₦100. An gode? Ya zai ji a ran shi? Shi kuma abin da ke iya jikinsa kenan. Mata ta ƙwarai sai ta karɓi ₦100 ko sai ta so sabulun ₦100, ta wanke iya wanda sabulun ₦100 zai wanke, raguwa sai ta tattara ta aje. Ai in ya dawo zai gani, ya kuma wannan sabulun ne bai isa ba, ranka ya daɗe. An wuce gurin ko ba wuce ba? Amma masifa, wallahi za a yi aure gidanmu, tunda babana za a aurar da ƙanwata, ni abin da za ka bani, duk kuɗin da kake da shi ₦2,000 za ka bani, to wallahi in 2,000 ne ka riƙe kayanka. Ko ba ku facing wannan ne kukan?
Allah ya ba mu cikawa da imani. To, ba za mu, don da ba mu da lokaci, yanzu mun faɗi biyu ko? Umama ta ce abu na uku, haƙƙi na uku, wallahi wajibi ne, haƙƙin mijinki ne a kanki, ki kiwata idon mijinki. Wata mace za ta ce, me kuma kiwata idon miji kuma? Me ake nufi da kiwata idon miji? Umama ta ce to haƙƙi ne a kanki ki kiwata idon mijinki. Gane ko? Ri'ayatu ainihi wa anfihi. Ta haɗa abu biyu, yanzu mun faɗi biyu a tare ko? Yanzu ma wannan sai ta haɗa biyu. Ta ce ki kiwata idon shi, ki kiwata hancin shi. Haƙƙinki ne. Mene kiwon ido? Kada ya shigo gidan shi idon shi ya gana mishi abin da zai ɓata mishi rai. Iya, muna tare kuwa ba, ƴan uwa? Yace ki kiwata idon mijinki, kada ya shigo gidan shi. Har ma za ka iya zuwa ka huta fa. Gane ko? Yace ki kiwata idon mijinki, kada idon sa ya shigo gidan shi ya ga abin da ransa zai ɓaci. To wallahi ba za ki ji daɗi ba. Jama'a, muna tare? Allah ya ba mu cikawa da imani. Kana shigowa gida sai ka ganta kane kane kan mahaifiyarka tana buga dukanta. Kaga abu mai kyau ko? Eh? Ni na gani a Kaduna, ya dawo gida sai tarar da mahaifiyarsa duk jiki ciwo. Me ya faru? Ta ice wallahi matarka ce. Tana ina? Ta gudu. Shi kuma da ɗauki kebul sai ya saka aljihu. Ɗauki mashin tir sai gida surukinsa ya zuwa ya samu surukinsa a ƙofar gida ya gaishe ta, sai ya gaishe shi ya shiga cikin gida. Sai tarar da matar tasa suna cin abinci da mahaifiyarta. Ya saka hannu a aljihu ya ɗauko kebul nasa sai fara zirawa mahaifiyar tasa. Surukar tashi. Gane ko? Sai mai gida hayaniya cikin gida, sai mai gida shigo, me ke faruwa? Shi na dawo daga kasuwa na tarar da mahaifiyata jina-jina. Sai mai gidan ya ce daidai inda daɗi ita ma ta ji a jikinta. Jama'a, muna tare? Misali na biyu, ba zan buga mana misalin da yawa ba. Misali na biyu, wallahi tallahi in na yi haka na nuna ɗorawan da nake zaune a gindin ɗorawan. Ina zaune a gindin ɗorawa sai wani mafarauci ne ya zo ya same ni. Ya ce, tunda kaga kai almajiri duk inda kake za a yi maka tambaya. Ya ce matsalarsa yana da fatawa. Na ce me matsalarka? Ya ce wallahi shi mafarauci ne, ya tafi daji sati 2 baya nan. Da ya dawo cikin gidan shi, cikin dare yana shigowa sai ga wani ƙato ya fito daga ɗakin matarsa. Ai ya ga abu mai kyau ko? Tuci ki kiyaye, take Umama tace ko yaushe ki kiwata idon mijinki, kada ya ga abun da ransa zai ɓaci. Yana nan tirim, amma na buga mana misali da ƙwaya biyu nan lala sai mu ci gaba da karatu. Sai ya ce to, sai ya yarda kayan da ya shigo da shi daga, sai ya bi shi, tunda shi mafarauci ne, wannan bai isa ya tsere mishi ba. Ya bi shi, ya cin mishi, ya haska shi da tocila ya gane shi, sai ya rabu da shi. Da ya dawo gida sai ya tanadi kibiyarsa mai dafi. Ya ce bayan ya kammala ya shirya kibiyarsa mai dafi, sai wannan makwabcinsa ɗin ya tafi gona, sai ya bi shi gonan, ya tarar da shi yana noma, ya kewaya ta bayan shi, sai ya ɗana masa wannan kibiya ta ɗuwawu. Kafin ya zo gida ya sheka. Wa ya jawo? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ba mu cikawa da imani. Don haka Umama take gaya wa ‘yarta, abu haƙƙin mijinki na uku, ki kula da idon mijinki, haƙƙinki ne, kada ki yadda ya ga abun da zai ɓata masa rai a cikin gidansa. Abu na huɗu, Umama ta ce hancin mijinki, kada ya ji a jikinki mai wari.
Kada ya ji a ɗakinki, kada ya ji a ban ɗakin shi. No ɗon ga ino mai jego wubuja kan merejo de. Mera ko ke. Saboda addinin Musulunci ya koya wa mace, ko da tana haila, akwai hikima da dabaru da za ta yi, ba za a ji wannan warin a tare da ita ba. Karnin jinin ba za a ji ba a wajenta, bare ma a ɗakinta. To Umama ta ce, ki kiwata hancin mijinki, kada ki yadda ya ji a jikinki ko a ɗakinki wani warin da hankalinsa ba zai yadda da shi ba. In ka samu matar da ba ta da kirki, ba ta da tsafta, wata sati ba za ta yi wanka ba. Hayakin satin nan duk ya shiga wani lungu duk a jikinta ya makale, ba za ta yi wanka ba, raɓanta sai a hankali. Allah ya ba mu cikawa da imani. Kai, za ka zo ka tarar da fan a ɗaki, yaro ya yi kashi a jikin fan, an dukunkune, an jefa a ƙarƙashin gado. Bari gari ya waye, gari ya waye, an manta da shi a gurin, sai sati a ƙasan gadon. Sai ka shigo ɗaki ka rasa inda za ka mai da numfashi. To Umama ta ce, haƙƙin mijinki ne, kada ki yadda ya ji wari a jikinki ko ɗakin shi. Allah ya ba mu cikawa da imani. Umama ta ce abu na biyar da na shida. Allah ya ba mu cikawa da imani. Malam ya ɗan soma nan, ta ce abu na biyar, ki kula da sirrin mijinki. Ɗazu sirrin da malam ya faɗa, sirri na abincin gida, kada ki je ya kasa a wani guri, ki je kina tona masa asiri, kina terere da shi. Jama'a muna tare? To amma sirri na yanzu kuma, ki kula da sirrin mijinki. Me ake nufi da sirrin miji? Ai kin ga mijina? Latan do natiya? Sai ya kisa. Annabi ya ce ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya tsine wa matar da ta gama sanin sirrin mijinta kaf ta kwashe tana faɗa a waje. To haka ta yi namijin ma, Annabi ya ce Allah ya tsine wa namijin da ya gama sanin sirrin matarsa ya je yake faɗa. Jama'a muna tare? Ranar Idi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa maza wa'azi. Da ya kammala wa maza wa'azi, sai ya tafi gurin mata. Da ya yi wa mata wa'azi, yayi, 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 sai ya tambaya, ya ce, "Shin ku mata kuna faɗan sirrin da yake faruwa a tsakaninku da mazanku cikin dare? Kuna faɗa?" Mata suka shiru. Sai yarinya ƙarama haka cikin matan, Annabi ba zai ganta ba, sai ta tashi ta durƙusa da gwiwowinta, sai ta ce, "Ya Rasulullahi, wallahi suna faɗa." Sai Annabi ya ce, "In ku har kuna faɗin sirrin da ke faruwa tsakaninku da mazanku cikin dare, ai to kun zamo kamar mahaukaci da mahaukaciya da mahaukaci su gamu a kasuwa su sadu ana kallon su, to ku haka kuke." Mun fahimci wannan hadisin kuwa? Asirin da ke tsakani babu. Misali, ta gaya wa ƙawayenta cewa kai ɗin rago ne. Kaga ta tona maka asiri ko? Sai ka zo wucewa, fata sunan su ba. Ko? Ɗan mere su ɗin su ba. Jama'a muna tare? Kai kana ji, mijinta yana tafiya cikin unguwa, yana gani yana tare da mutuncinsa, yana cikin kamala, ashe an tona masa asiri, ana kallon shi banza a gari, a unguwa. Eh? Don Allah, wannan matar ta yi mutunci? Ta yi kirki? In ana ƙirga mata wayayyu za a sa ta a ciki? In ana ƙirga masu imani za ta shiga? In ana ƙirga 'yan aljanna za ta shiga?
Ya ba mu cikawa da imani. To sirrin yana nan da yawa, kamar yadda malaminmu ya faɗa ɗazu, la'alla ya samu matsala a kasuwancin shi, ya samu jarrabawa a rayuwa, abinda da kika saba ci a gidan yanzu babu, la'alla ma kika zo kika same shi, to ki yi haƙuri, kada ki je kina yaɗawa. Wani namijin zai iya gamuwa da wani tsotsayi na maganar da in ta bazu zai samu damuwa a gari, la'alla zai zo ya gaya miki, to kada ki yadda ki tona mishi asiri. Ana da buƙata haƙƙi. Umama ta ce wallahi haƙƙin mijinki ne akan ki, ki rufa mishi asiri. Malam, in ka aure mata da ba ta rufin asiri, ka shiga uku, ka lalace. Matar da ba ta da rufin asiri, ko ma wanne iri ne, to in ka aure matar da ba ta da rufin asiri, ka shiga uku. Allah ya ba mu cikawa da imani. Wani malami da ya zo rubuta misali irin matar da ba su rufe asiri, shi barawo yana masa sata da'iman, sai ce da matarsa, wannan barawon yau kan za mu kare da shi, yau kan za mu haɗu da shi. Ya shirya da kyau. A daren kuma barawon ya zo, kuma Allah ya bashi nasara ya kashe barawon. Da ya kashe barawon, da ya zo haska tocila sai ya ga ɗan mai gari ne. Sai ya koma bayan gidan shi, ya tona rami, ya ɗauki ɗan mai gari ya binne a bayan gidan shi. Cikin daren sai ya tashi matarsa ya ce, to kin san abin da ke faruwa? Barawon nan da yake damun mu ashe ɗan mai gari ne. Yanzu na kashe shi, amma ki rufan asiri, na binne shi a bayan ɗakina. Don da safe in gari ya waye aka ga gawan ɗan mai gari a gidana, ya mukan za mu bar gari. Don haka ki rufan asiri. Ta ce, oh mai gida, na faɗa. Ana nan bayan watanni sai abokinsa ya zo daga wani gari ya kawo masa ziyara. Cikin hira cikin dare sai ya gaya masa cewa ga matsalan da ya faru, ga matsalan da ya faru, ga yanda ya yi. Sai abokin nasa ya ce, amma baka in ji ku baka gaya wa kowa ba? Ya ce, eh, ba wanda na gaya wa in banda matata. Ya ce, haf, ai gwara ka gaya mutum 10 a gari ko 20 a gari, yanzu kan ka haɗa mu da aiki. Sai suka tashi, ya ce nemo kayan aiki. Ya nemo kayan aiki, suka tona wannan kabari, suka kwashe duk abin da za su kwashe cikin dare, suka kai wajen gari, suka mai da empty rami, suka binne, suka sa ruwa. Katsam sai ya ce zai yi aure. Sai uwar gida ta ce, eh, ni mai rufa maka asiri, ashe ni ce yar iska, wallahi yanzu mu gidan mai gari zan tafi. Ba haka sai matan nan ko ina rufa mishi asiri, yanzu wani zai tona wa asiri. Kaf sai ta tafi gidan mai gida. Mai gari, kunnuwanka nawa ne? To ɗan kafa da ya mutu watanni kaza baya, mai gidana ne ya kashe shi. In kana shakka ka tara dogarawan ka je bayan ɗakin shi a tona, in ba a ga kashin ba a kama ni. Jama'a muna tare? Don haka ala ayi halin aka ce ana son mace ta rufawa mijinta asiri. Allah ya ba mu cikawa da imani. Wannan haƙƙi ne a kanki, dole ko ba ki so ko kina so ki rufe asirin mijinki. Allah ya ba mu cikawa da imani. Ya ce abu na shida, ce dukiyar mijinki kar ki taɓa masa. Almatan unguwan nan Allah ya musu albarka. Mu dai unguwanmu muna fama ɗauki ɗaiɗai. Allah ko a damunar ko ranin nan an kama buhu 2 a makwabta, ba ta noma. Bisa bila mace a ganye ba ta noma, ba ta taɓa zuwa ƙauyensu ta yi noma ba, a samu a makwabta ta aje buhu 3. Samen gwari. Mai gidan da ya matsa, ke ni kam kayan na waye ne? Ke ba ki noma, na ga buhu masara 3 a ɗakin ki, na wace ce? Na wance ne. Na wance ita ba ta da gurin ajiya a ɗaki a gidansu ne? Ƙarshe da binciken ya yi tsanani. Jama'a, muna tare? To Umama ta ce haƙƙinki ne a kanki, ki kula da dukiyar mijinki, kada ki ɓarnatan mishi. Wallahi wata matar ta wuya wute bise na yin sade liman wute so ba a wuka na jin wuke. Magin da za a yi maka amfani da shi girkin wata guda, za ta ɓarnata maka shi a sati 2. Magiden be gore, magiden yakani a yakani gan dukisa me ka iya yi, za ka ji wai za ka ji a jikinka. Allah ya ba mu cikawa da imani. Na don haka Umama ta ce ki kula da dukiyar mijinki. Bari ba mu misali guda ɗaya. Ita kullum in ta tashi yi wa mijin sata, in 10,000 ne aljihun ba za ta ɗauka da yawa ba. To, ba za ta ɗauka da yawa ba, ₦100 za ta ɗauka ko 200. In ya yi yawa ta ɗau 500. Kwana ɗaya biyu 500, 200 ya ɓata aljihu. Ya ce mata, ke ni fa kuɗi yana ɓata aljihuna. Ta ce, haba mai gida, akwai yaran da muke reno a gidan nan da yawa. Nace ka tara yaran nan kai musu nasiha, kaki ai dole kuɗi ya dinga ɓata aljihu. Yana tuka wanda ya ajiye a ɗakin yara ne. Shi har sai ya gane cewa matarsa ce, amma ya zai iya kama ta? Sai sayo roba, roban condom nan ko cycle, kun gane? Sai ya sai cycle, rigan ruwa, sai ya saka a aljihu. Ya saka a aljihu, ya shiga wanka, sai ta inda ta saba ta yi ta zura hannu, tana zura hannu ta yi ta jika roba roba, sai ta ɗauko shi, sai ta duba, sai ta ga condom ne. Ashe baban Awal na iskara. Sai aka ce liman yana kiran shi. Sai ya je, da ya je ce me ke faruwa? Liman yana riƙe da robar, liman ma bai san meye ba. Ya ce matarka ce ta zo da wannan abun, ta ce tambaye ka ne kake da shi. Shi ce alhamdulillah. Liman ya ce ya alhamdulillah? Ya ce yi mana, yau na kama ɓarawo. Tambaye ta ina ta samo. Ta ce aljihun shi. Me kika je nema? Wai kuɗin inji. Allah ya ba mu cikawa da imani. Ku gode wa Allah, ko matan unguwan ku nan ba su yi muku sata, ba su barnata muku dukiya. To haƙƙi ne a kanki, wallahi tallahi, ko ki yadda ko kar ki yadda. Annabi ya faɗa ake kullukum ra'in ko wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Da annabi ya tashi lissafo mai kiwon, sai da izo kan matar gida, ya ce ke kanki gobe kiyama wallahi sai Allah ya tambaye ki ya kika kiwata dukiyar mijinki, ya kika handling dukiyar mijinki, kin barnatan masa ko baki barnatan masa ba. To Umama ta ce haƙƙi ne a kanki, ki kula mana, ki kula da dukiyar mijinki, haƙƙin mijinki ne a kanki. Na bakwai, Umama ta ce, an ce lokaci ya yi ko? To dama na ce in lokaci bai bamu ba za mu faɗi bai wuce bakwai ko takwas ba. Na bakwai, Umama ta ce ki kula da lokacin cin abincin mijinki, haƙƙinki ne a kanki, haƙƙin mijinki ne a kanki, ki kula da lokacin cin abincinsa. Kada ki yadda lokacin da ya saba cin abinci lokacin ya wuce bai samu abinci ba. Yanzu za ka tarar da mace komai mai gidan ya kawo, amma tsabar ganda da yunwa zai fita. Tsabar ganda, ba za ta yi karyawa ba, komai akwai. Ya fita waje ya yi tsaki, ya dawo cikin gida ya yi tsaki. Laji firik ɗan acaɓa kake, Ka je ka kaɗa, ka kaɗa, ka karaɗe garin nan gaba ɗaya. Ɗan abin cikinka ya buganye, ka dawo ka ci abinci, sai ka zo ka tarar da ita a kwance. Ana wopen don so. Gon soksi pentune pego. En gon so ga sakuse. Wallahi, ku hakkili suke lokaci li ben li ke so. Kullum ku be kuri wu. To wu den masibu, yunwa masifa ce. Zai rage son ki a zuciyan shi. Yau ki bar shi da yunwa, gobe ki bar shi da yunwa, gata sitta, haba, ce to son ki zai ta raguwa a zuciyar shi. Na takwas a gurguje, ya ce lokacin baccin shi haƙƙi ne a kanki. Lokacin da yake so ya yi bacci, haƙƙi ne a kanki ki kula mishi lokacin baccin shi, ya yi baccin shi. Sai kana son ka yi bacci, sai ta buga katifa kirif. Wata matar don masifa, bayanin ba zai tashi ba sai cikin dare, sai ta ɗau kujera ta sa a tsakiyar ɗaki. Allah, abubuwan da ke tafiya gidan nan ni sai an mun bayani. Baba wan biya game ga lala me so ba, wato irin suka game so ba. E gon so wa, wallahi ku hakkili sunke lokaci lala ke so, mo ka fa ku fitinu ku kwaci ku lalango. To kuma ki te bincikon, dim landa su tebbe dim bolong si ku gong site. I lokaci ni mi salam ne ku guru ne ku soronga pate to mo donga kuma ki te bincikon. To haƙƙi ne akan ki, nawa kirki sunke pe malala nga bi memugo. Nka jerne ga ba wa lala. Jama'a muna tare? To Umama ta ce, haƙƙi ne a kanki, ki kula da lokacin baccin mijinki, kada ki yadda ki tauye mishi baccin shi. Allah ya ba mu cikawa da imani. Don haka, saƙo na ƙarshe da zan ba mu, saboda rashin fahimtar aure, mun mai da gidajen aure, in ban da kuwa unguwan nan, an mai da gidajen aure gurin faɗa, gurin bala'i da masifa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk mutumin da ya faɗi ya mutu, aka samu mutum biyu cikin waɗanda suke tare da shi suka ce lallai wane mutumin kirki ne. Annabi ya ce daga mutum biyu in suka yi maka shaida cewa kai ɗin mutumin kirki ne bayan ranka, Allah zai ce to, ku ne antum shuhada'ullahi fil ard, ku ne shaidun Allah a bayan ƙasa. Tunda kun yi shaida cewa shi mutumin kirki ne, Allah ya ce to na karɓi shaidanku, kurakuransa na yafe mishi. Don Allah ku sani, ke mace in kika mutu, don Allah ya kamata waye ne na farko zai ba da shaidan kyau a kanki? Eh? Mijinki. Kai miji in ka kwanta ka mutu, waye kamata ya fara ba da shaida mai kyau a kanka? Matanka. An samu Mahmudu Sami Albarudi, soja ne a cikin musulunci. Sun girma tare da matarsa, har ya girma ya yi ritaya ya bar aikin soja, har ya makance. Da ya makance, matarsa tsohuwa uwar gida wacce suka yi aure tun daga yaranta suka tsufa tare, wannan matar ta rasu. Bayan matar ta rasu, sai Mahmudu Sami ya koma gefe ɗaya sai ya ce, "La lau'ati tada'ul fu'ada wala yadin yaqwa ala raddil habibil ghadi, ya dahra fima faja'tani bi kalila, khanat kulasatu idati wa atadi, in kunta la tarhami danaya li bu'diha, afala tarhamil auladi, fa iza awaitu fa anti sahibati, wa iza istayqaztu fa anti awwalu zikrati." No da wuri fa. Amma bo pene sana ni su dim si na ne. En kai, kai zamani, saurin me kake mini? Ya dahra fima faja'tani. Yace, kai zamani, saurin me kake mani? Zaka zo ka ɗauke mini masoyiya wacce take kula da rayuwata. In baka tausaya mini, baka tausaya wa 'ya'yana ne? Kana ganin ni ɗin bango ne, in an buge ni ba zan ji zafi ba? Ba ni da ido, wacce take kula da ni ka zo ka ɗauke ta?
A ƙarshen baiti sai ce fa'iza awaitu, amma in na zo kwanciya, gane ko? In na zo kwanciya, ke ce guzurina. Wa iza staiqaztu, in na farka daga bacci na, fa anti awwalu zikrati, ke ce abu farko da zan tuna a rayuwata. Yanzu wannan mata ta samu shaida mai kyau ko ba ta samu ba? Don Allah, mugunci ta yi ta samu wannan shaida? Alkhairi ta yi mishi ko? Me zai hana ke ki yi wa mijinki alkhairi, ya yabe ki bayan mutuwanki, ki samu shaida mai kyau? Me zai hana ka yi wa matanka alkhairi, ta yabe ka bayan mutuwanka? Amma mun mai da gidan aure gidan faɗa. Haka ta yi mini da na rama, haka ya yi mini sai na rama. Imamu Shafi'i ya ce, la tazlimanna iza ma kunta muqtadira, az-zulmu yarji'u al-uqbahu ila an-nadami, tanamu aynaka wal mazlumu muntabihan, yad'u ilayka wa aynu Allahi lam tanami. Shi don me kuma da zamantakewa faɗa faɗa, haka ya yi mini ni ma sai na rama, kada ka yi ta ya subhanallah. Don haka Allah ya ba mu cikawa da imani. So akwai raguwar abubuwa haƙƙi guda biyu wanda ba mu faɗe su ba. Aƙalla haƙƙin namiji akan mata, inda za mu tsaya mu karanta, za mu samu 15. So mun tsaya a wannan ƙwaya takwas. In Allah ya kai mu wani lokaci sai mu ƙarasa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya amfane mu da shi. Inda muka yi kuskure kuma daga gare ni ne, Allah ka fahimtar da ni kuskuren, ka bani ikon gyarawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari Ustaz Ahmad Sa'ad, mataimakin shugaban majalisar malamai, ya yi mana karatu, Allah ya saka da alheri. Wanda zai yi mana ta'aliki na ƙarshe shine Ustaz Abbas Hamman, Barista Abbas Hamman zai yi mana ta'aliki akan karatuttukan da maluman nan suka yi, sai mu rufe. Akramakallah, in ka shirya, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ga kaman akwai alkawari a duk inda aka haɗu. Dama ni ba karatu na hauro in zo in yi ba. Kuma daga cikin lokaci da aka ɗiba a kan cewa zan yi taliki daga ƙarfe 9:30 zuwa 9:45. To, malam ya cinye mun lokaci na gabaki ɗaya, saboda haka zan ari minti 5 kaɗai in faɗi abin da zan faɗa, daga nan kuma sai a yi addu'a. Daga farko dai ina mai addu'an Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure da aka yi. Allah ya azurta su da zurriya ba. Wato, an yi tuya sai aka manta da albasa. Wato, abin da ya kamata za a fara yi shine, tunda ango da amarya sun riga da sun shigo, sa'annan kuma muna da tuzurai waɗanda su ba su ma yi auren ba. To, kamata ya yi da za a fara da su kafin nan sai a shigo cikin gida. Matasa suna buƙatan aure, haka kuma ‘yan mata su ma suna buƙatan aure. To amma matsala da ake samu shine tsadan rayuwa ko kuma abubuwa da aka shigo da su a cikin aure. Wanda yanzu malam ya gama fassara wata aya a cikin Suratun Nisa. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni ga maza, yake cewa, "Fankihu ma tsaba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, Dhalika adna alla ta'ulu. Allah ya ce, ku auri abin da ya muku daɗi daga cikin siffan mata. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana daga cikin siffofin, an ba ku dama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara da cewa ana auren mace saboda waɗansu siffofi guda huɗu. Babu laifi ka auri mace saboda kyawunta, ka ga wata ta yi maka tana da kyau, ka ji saboda kyawunta kana buƙatan ka aure ta, babu laifi. Babu laifi ka auri mace saboda dukiyanta, kai kawai kamar yadda mata suka ɗauki al'ada su ba za su auri talaka ba. To kai ma babu laifi ka ce kai ma ka canza, ba za ka auri wata ba sai mai kuɗi. Babu laifi don ka yi haka. Haka kuma babu laifi ka auri mace saboda nasabarta, ‘yar gidan kaza ce, ‘yar gidan mulki ce, shi yasa kake son ka aure ta. Haka kuma ana auren mace saboda addininta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa, "Alaikum bi zatid din." Amma idan kuka tashi za ku yi aure, ina muku wasici ku auri ma'abociya addini, saboda za ku samu nutsuwa a zaman auren. To, ya ake neman aure a musulunci, ya ma ake neman auren? Galibi wajen neman aure ana kurakurai masu tarin yawa, wanda yake ba mu da lokaci, ba karatu na hauro in yi ba. To, amma cikin minti 2, yana da kyau mu fahimci cewa wajen neman aure, idan baka inganta hanyar neman auren ba, lokacin da aka ɗaura auren, bayan auren ba za a taɓa samun zaman lafiya a cikin auren ba. Saboda me? Saboda hanya da aka biyo kafin a yi auren akwai matsala a ciki. To saboda haka yana da kyau a wannan janibi mu tsaya mu duba mu gani ya ya kamata a ce za mu bi, wani hanyoyi ne za mu bi wajen aure. Abu ɗayan da nake son in faɗi, daga nan zan sauka, shine akwai abubuwa da aka ɗaura wa maza, haka kuma akwai abubuwa da aka ɗaura wa mata. Abubuwa da aka ɗaura wa maza shine ana ganin cewa da zaran mutum zai yi aure, idan bai sayi akwati set ba, idan bai cika waɗannan akwatunan da turame da kayayyaki da wane ne da wane ne ba, to ba za a yi auren ba. Wai shin matar idan ya auro ta ba matarsa ba ce? Kayan idan ya sayo ya kawo gidansu, ba da shi ake haɗa ta ta dawo gidan shi da shi ba? To me yasa ake takura cewa sai dole ya yi wannan? Ya biya sadaki, abin da yake shine farilla a cikin aure. Sai kuma aka ce dole sai ya yi akwati set. Da wannan ya sa maza sai suka karaya. Idan namiji in ya zauna, in ya je, idan aka gama mishi waɗannan lissafin, wani ma sai ya kai waɗannan kayayyakin al'ada, goro da gishiri da wane da, sai a ce ai ya kai gishiri buhu 2, ya kai goro buhu 2, fufu 2, saboda haka dole sai ya kara ɗaya. Idan bai kara ba kuma fa, za a ce auren an fasa. To menene zai sa goro da gishiri ya kashe mana aure? Sai ya kawo waɗannan akwatunan, watakila a cikin akwatin sai a ce ai babu ma turare a ciki, saboda haka don bai kawo turare ba an fasa auren. Kar ku manta, lokacin da ya haɗa ya kai, za a sake a tattaro kayan a dawo da shi gidan shi, shine shugaba, shi yake da iko kuma akan kayan. Da wannan kuma galibi shi yasa na ce yana da kyau a yi adalci. Idan ana magana akan kayan lefe, to yana da kyau kuma a yi magana akan gara. Mutum idan ya tashi zai aurar da ɗiyarsa, sai ya bi gidaje yana ta roƙo saboda zai aurar da ɗiyarsa.
Ya je ya saya buhunan abinci, ya saya wani, ya saya wancan, ya saya mata flat screen, ya saya mata kaza. Lokacin da ya tattara kayayyakin abincin, idan ya kai ta gidan miji, a ranar za ka samu a gidansa babu abincin da za a ci. Matarsa ce, idan abin da ya saukaka ya yi mata, daga nan a sanya ma auren albarka, su je su yi zaman lafiya, shi ake buƙata a auren. To don me yasa sai al'adu sun ɓata mana zamantakewan aure? Da wannan yasa za ka samu a yanzu auren ba shi da albarka. In ka samu mutum namiji yana da zuciya na addini, sai ka samu matar ita ba addini ba ce a gabanta. Don haka idan har ta zo, duk hakurin shi sai ya sake ta. Ko kuma ka samu idan matar tana da siffa ta addini, sai ka samu namijin shi addini ba shi ba ne a gabansa. Idan ta zo, zai caza mata kai, ya sallame ta, ta koma gidansu. To saboda haka ba mu da lokaci da za mu ɗauko abubuwan yadda ya kamata. Abin da muke addu'a a kai shine wannan aure da aka yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a ciki. Wannan iyalin da shi angon da iyayen angon da amaryan da iyayen amaryan, Allah ya sanya musu albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da zurriya ɗayyiba. Allah Maɗaukakin Sarki ya rufa musu asiri, ya rufa mana asiri ga baki ɗayanmu. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari Ustaz Abbas Hamman ya yi mana ta'aliki akan karatuttukan da malaman nan suka yi. Allah ya saka malam da alheri. Allah ya yi wa iyaye albarka. Allah ya rahamce su. Za mu kira ango ko abokin ango su zo su yi wa mutane jawabin godiya. Ango ko abokin ango.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من نبئ باقرأ باسم ربك الذي خلق، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan bigire ba don komai ba saboda gudanar da waliman auren ɗaya daga cikin 'yan uwanmu a cikin addini, shine Malam Sani Maunde ɗan agaji. Muna godiya ga al'umma da suka haɗu a wannan muhalli. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarkatunsa a cikin wannan aure. Allah Maɗaukakin Sarki ya samar da zuri'a ɗayyiba a ƙarƙashin wannan aure. Waɗanda suka yi aure, Allah ya ƙara ba su zaman lafiya. Waɗanda ba su yi ba, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su mata na gari. Mata kuma Allah ya ba su maza na gari. Muna godiya akan wannan. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fil khair. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu kira Malam Sa'idu Boro sai ya zo ya rufe mana da addu'a. Akarmakallah, bismillah.
صلى النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمون وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله الذي حلل النكاح وحرم الزنا. الحمد لله الذي يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. اللهم اجعل في قلبنا نورا، عن يميننا نورا، وعن شمالنا نورا، ومن فوقنا نورا، وفي قلبنا نورا، ومن تحتنا نورا، وفي أمرنا نورا، وفي نكاحنا نورا، نور الإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.